Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Barka da Hantsi. Shiri na musamman da ke zuwa muku daga nan Wandalan Television domin tattauna matsalolin yau da kullum da suke damun mu a rayuwarmu, mu haɗu wato mu nemo maslaha tare, mu kuma gudu tare, mu tsira tare. Hafsa Zaki sunana, kuma ina tare da abokin aiki
Lawali Ibrahim Babangida.
Tare za mu wato tattauna a cikin wannan shirin namu kamar kullum. Maudu'inmu na yau shine wato gidan biki. Idan aka ce gidan biki, ana nufin wato nishaɗi, alfahari, jin daɗi, gayu da kuma rigingimu da ɗauke-ɗauke da wance ta ce da wane ya ce. Sannan abu da yake wato tashi yanzu a cikin gidan biki shine babban matsalar harkar rawe-rawe da kuma kaɗe-kaɗe, matan aure da 'yan mata. Ta jama'a masu kallon mu, kamun mu tsunduma cikin maudu'in namu, ku ɗan shakata da wannan.
Barka da hantsi, mu gaida Wandalan TV. Barka da hantsi, mu gaida Wandalan TV. Barka da hantsi. Barka da hantsi, sabon shirin mu kenan. Wandalan TV ke bibiyar mutane ta yadda za a samu mafita ga matsalar mu. Barka da hantsi, sabon shirin mu kenan.
Barka da dawowa cikin shirinmu na Barka da Hantsi, kuma maudu'inmu na yau shine gidan biki. Asa ana magana cewa gidan biki, wasu za su fara tunanin shinkafa da naman kaji.
Shinkafa kaza ko shinkafa zalla.
Eh, ko shinkafa zalla ba.
Magana ce ake ta shinkafa kaza da kuma shinkafa zalla duk, amma dai gaskiya yanzu shinkafa zalla ya fi ƙarfi.
Shinkafa zalla ya fi ƙarfi.
Ya fi ƙarfi saboda gaskiya naman kam sai wane da wane.
To amma ka san a wato an yi wani yayi da ake zuwa idan mutane za su je taron biki suna tafiya da cokalin su ne. Saboda tsananin kada a ba su shinkafa a jira kawo musu cokali ko kuma a ce musu ba cokali, sai su tafi da ƴar cokalin su a cikin jaka.
Sosai.
Suna zuwa suna ɗaukowa
Kuma wai hankali jaka ya ban cigiya.
Ƙwarai kuwa.
So amma kuma lokacin ai lokacin ma duniyar ma tana kwance cikin lafiya ne. Yanzu ke kan aka kawo maka shinkafa a gidan biki kace wai sai an kawo cibi kafin ka ci abinci a yanzu nan. Wanda mutum har jira kake kaga an yi posting invitation na biki, kana jira.
Kana nan kana jira inda.
Sannan zaka ji ƙasa, zaka yi scroll daga ina aka saka venue, ina za a je a yi ina ne wurin.
Ina ne wurin dinan nan?
Yauwa.
Ina ne dina ko walima, wata liyafa ne.
Duk a cikin shirin da aka yi, Malama Hafsa, in ka kalli zaka ga kai ba damuwar ka ba ne lokacin ɗaurin aure da venue, a kai damuwar kawai in an gama ina za a gasa ƙumba. Ina za a ba hannu zafi a ci abinci.
Shi ne magana.
Shi ne rigima gaba ɗaya.
Saboda gaskiya ka san yanzu ana cikin wani hali, idan ma aka tura wa mutum wato katin gayyata, shi dai kawai buƙatarsa shine maganar da kake faɗa.
Ai.
Amma kuma yanzu ka san cewa idan aka haɗu a gidan biki, da idan an haɗu a gidan biki ana jin daɗi ne, a wane ya zo, na daɗe ban ga wane ba, shekara nawa ba mu haɗu ba, a'a shekara nan lafiya ƙalau lafiya. Amma a yanzu idan aka haɗu a gidan biki, kallon ka ake a ga wane ne ya sako shadda mai tsada, wane ne ya saka wani yadi na gani na faɗa su ina filters suke. Kallon ka daidai kai daidai kai daidai abincin da za a baka. Idan ka kasance cewa ka yi wanka mai kyau kana tururi, to za ka ga an samu ɗan abincin nan da ɗan lemon kwalba da ɗan dunƙuleliyar cinyar kaza an ɗora maka. Idan kuma ya ku bayi ne kawai shinkafa zalla za ka gani, watakila ma na ƙarƙashin tukunya.
Ai ba ya ku bayi ma, akwai in ku gayyato ɗin ne in ku gayyato ɗin ne ba, akwai invited guest, akwai non invited guest.
Kawai ba.
To akwai kuma members of the high table, akwai kuma members of the lower table, members of the lower table.
Lamba.
Ƴan ƙasa ɗin gaba ɗaya da kuma ƴan sama ɗin gaba ɗaya. To idan ka zo da irin to kuma gayyasu ɗin kai ba a ba ba kawai ƙawar ƙawa, ƙawar ƙanwar ƙawa.
Ƙawar ƙanwar ƙawa.
Yauwa. Ko kuma irin abun ni abokin na je bikin abokin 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 aikin. Na je
Abokin aikin abokina kan. Haba Oga Lawan. Abokin aikin abokinka ko?
To wai misali irin kamar yanzu ki je ki Hafsat bikin wata ƙawarki da ta raka wata abokin ƙawarta, abokin aikin ƙawarta, to kin ga.
A'a, wannan kawai ba wani kuskure din ma da za a ce mishi gayyaso da kawai kare cokali ka biya kwano. Ai idan kana son daman ka je biki a ɗauke ka da muhimmanci shine ka je inda aka gayyace ka kuma daidai lokacin da aka gayyace ka. Ba za ka je ka fara bin bango ba ka san kowa ba. Abincin ma sai dai ka ga ana yawo da shi a fuskar ka, a yi nan da shi, a yi nan da shi, kai kuma kana ta haɗiye yawo ba wa kai wahala.
Ai abin da suke magana akai shine a shi cewar Malam Bahaushe wai kalmar shege guda biyu ne. Da wanda aka gayyata biki bai je ba, da kuma wanda aka gayyata bai je ba. Kin gane? Bai yi adalci ba. Da kuma wanda ba a gayyata ba ya je.
Kin gane?
Eh.
Su suka yana matsayin wannan shegen guda ne a kalmar Hausa gaba ɗaya. Wannan shi ya san kan tsiya, an ga a gayyace ka baka je ba.
Eh, da kuma Ka je ba a gayyace ka ba kawai ka je faɗi.
A kuma gaje ba a gayyace ka ba. So gaskiya har ga Allah, kin gane, a wannan lamarin na gidan bikin ne ya kamata mu kalli sigar ta fuskar tausayi da imani da kuma sigar tausayi da rashin imani. Da rashin imani da cin amana. Ko kuma an je a kashe kan ne rugurugu gaba ɗaya.
Ai wato
Dan har ga Allah yanzu abun kala biyu ne.
Ai wato kafin mu zo Kafin mu zo
Yanzu mu fara ɗauko yadda ake zuwa biki a kai maka lalura. Mu fara yadda idan biki ya ɗauko ka kake shiga cikin tashin hankali.
Kafin mu zo Eh, ka zo Shine magana.
Ya za a yi ka fita kunyar duniya?
Ai babban matsalar da ya sa kaga na farko akwai su waɗanda suke da taro, waɗanda za su aurar, suna cikin matsalar ya za a yi da shinkafa, ya za a yi da tuwo, ya za a yi da kunu. Dan ka san akwai wani abu da aka ɗauko wanda za a yi kunu, za a yi ɗan wake, za a yi shinkafa, za a yi masa.
Masa.
Wani to yana nan yana tunanin shi ko kunu da masan ma ya samu, wani kuma kunu da allan, wani shinkafa suna nan.
Mm. Sosai.
Kai kana nan kana cikin wannan jimamin, kana tunanin ya za a yi ka sallami mutane. Akwai kuma danginmu na ƙauye da wasu ma na birni, baka isa ka sa biki ko suna ba saboda tun ana saura sati 2 za su zo su fara jima ciwo.
Mm.
Su ɗebo kansu da su da 'ya'yansu, kuma wasu suna sa ƙafa a cikin gidan biki. To fa an daina girki a gidanta sai ran da ta tattara ta koma gidanta. Za ka ga kwanan mijinta a gidanka, na ƙanin mijinta, na uwan mijinta, na 'ya'yanta. Haka za ka ga kai kana nan kana tunanin ya za a yi ka taimaka wa mutane, su kuma kuloli.
So akwai wani labari zan baki shi ma na irin bikin ne ya faru, amma wannan an shi ma an yi kisa ne.
Eh. Eh.
Ko in ce me an yi kisa, ba wai asalin kisa aka mata lahira ba, kin gane?
A'uzubillahi, eh, eh.
A an kashe mai gidan ne da ransa.
An kashe mai gidan gaba ɗaya, eh.
Saboda sati ɗaya kafin bikin ya je ya yi cefane mai yawa ya cusa a stonsa.
Mm. Mm.
Sai ya je ya taro wata mata da ita ma ta zo bikin kwana 3 kafin bikin.
Mm. Eh.
A tasha ya ɗauko ta ba wasu kaya a jikinta ba wasu kayan nauyi a jikinta.
Eh. Daga ita wataƙila sai 'yar jakarta kawai.
Ya ƙaramar jaka ce. So kuma bayan bikin da kwana 2 kuma sai ga bayan bikin da kwana ɗaya za ta koma kuma sai ga ashe an ɗauki buhu haka.
Mm. Buhu gaba ɗaya aka tafi da shi.
Buhu ƙulle haka an ɗaura an saka mata a bayan but, wai hidimarta ne gaba ɗaya. An ciro daga cikin gida an saka a bayan but motarsa kuma ya kai ta tasha ta hau gaba ɗaya.
Eh.
Kwana uku aka ce masa duk abin da ya siya a kwanakin baya ya ƙare fa.
Gaskiya. Eh.
Wanda shi ya san shopping ɗin cefanen da yake yana masa wuta har da wani kwanaki gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don ko da ya ƙara cefanen ba don komai ya ƙare ba, sai dai kawai don a sabunta ne gaba ɗaya.
Eh.
Amma a ce abin bai ma wata ba duk a cikin bikin da aka yi hidimar da aka yi gaba ɗaya aka cinye komai gaba ɗaya.
To ai ka san shi yasa za ka ga mutane da yawa yanzu sun fito da wani launi.
To mu sa rayuwarsa a tsarin mai albashi ne misali. An gurgunta ka duk da sayan rago da kai, duk da dai shi ma ka jima kana plan, amma a kan abinci dai misali a ce ga abin da ake maka gaba ɗaya, ya za ka ji?
Eh. Eh. To shi da ai yanzu mutane suka fito da wani tsari.
Yauwa ban labarin.
Idan ka tashi kana da wani biki ko suna, kana tattare ne duk wani abincin da kake ci na gida wanda ba wannan na biki ko sunan ba.
Mm.
A tattare shi, a naɗe shi, in buhu ne ma a ƙulle su da kayan miya da wane ne, tattarawa ake a ɓoye. Dan idan har zaka bar sa inda ka saba ajiyewa lokacin da ba kowa a gidanka, to in sha Allahu in an gama bikin nan, in kai wasa ko sunan nan in an gama, sai ka kusa zama almajiri. Dan wani yana zuwa idan ma magi paket 5 ya gani ko paket 10 aka ce ɗauko magin nan a sa a abinci, zai ɗebo kaman guda biyar ne ya miƙa musu guda ɗaya, su kuma guda uku su shiga jakar shi saboda shi ma ya koma gida ya ji daɗi. Dan mutane da yawa suna zuwa gidan biki ne kaman sun zo kasuwa, sun zo yin shopping. Kaga kawai kai kana nan kana gayyan biki, su kuma suna nan suna ta wawura kawai suna ɗiba. Kai kana nan mai gida a ce maka babu, ka ce a'a ba na siyo ba, yaushe na ba na siyo magin nan guda 20, a ce maka ai ya ƙare. Sai kai ta mamaki wani irin girki ake yi haka magi ya ƙare. Sannan ka ji man gyaɗa an diddile. Wanda nake maka magana ni ganau ce ba jiyau ba. Yaron uncle ɗina yana biki aka zawo aka kawo man gyaɗa irin galan galan ɗin nan aka ajiye. A'a, matan nan kawai motsi kaɗan, mu muna nan muna ta suya, sai ta zo ta diddila ta tafi da shi. To sai muka ɗauka kamar tana wani aiki ne. Suna wani aiki, sun hura wani wuta ne a gefe, ashe kawai matan nan in gaya maka in ta diddila sai ta yi ta samu gora ta juye. In ta diddila sai ta samu gora ta juye. Sai aka zo ya man gyaɗan nan ya ƙare, aka sun ce a ba ku kuke turowa ake ɗiba ba? Suka ce a'a su ba su turo kowa ba. Kawai in gaya maka sai ta ce ke idan man gyaɗan da kika ɗiba ina kika kai? Wai an yi amfani da shi. Amfanin me? Ba ta da abin da za ta ce. Amfanin me? Ba ta da abin da za ta ce. Na ce to kin ga ki tashi a nan wurin tun da wuri. Nan gidan biki ne ba wai kasuwa kika zo balle kice za ki yi sayayya. To kaga irin abubuwan suna da matsaloli sosai, akwai damuwa.
Ni ma akwai
Shi yasa na yarda da tsarin Malam Mairabi ban katse ka ba, mu ji naka tukuna.
eh, eh.
Eh, ina sauraron ka.
Tsarin malam bari zaki bayani akan sa. To wai a wata mata ce ita ma na gani za ta je wurin biki, to sai na ga ta a cikin leda da extra zani.
Eh. Mm. Mm.
Biki za a yi, biki za mu, wallahi malam Lawali, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. To Allah ya ce a jakarkin nan fa ba zan sa ruwa ciki ba dan zai iya jiƙewa saboda zani ne a ciki gaba.
Eh. Eh.
Yanzu ne kuma Kamar dai in tambaya, I'm very skeptical
Eh, sai ka yi shiru kawai.
Ha, so an gama fitowa kuma an dawo biki kuma sai ta dawo da goyo. Kin gane? Ta dawo da goyo. Me ne a cikin goyon nan gaba ɗaya? Wallahi na kasa haƙuri. Ya ce mata, ya ce wallahi wai dan kanza kanzan biki da ɗan tuwon biki da aka ɗan samu ɗin haka dai ta riko ta zo ta shanya ya mata sati. To ka ji wannan gaba ɗaya.
To ka gani?
Ba zai shiga a jaka ba. Za ta tambaye ta, amma in ta ɗan haɗa ta haɗa ta kulle abinta, ta goyi abinta da kai kina da hikima ta ce sosai.
Ta haɗe ta haɗe, kaga har wannan wannan fa wani salo ne na musamman.
Ni ina kallon irin kawai sai a hankali.
Ga gaskiya.
Ashe ta faɗi wasa, ta faɗi a gashi ne gaba ɗaya. To wannan ɓangaren mata kenan. Kafin ki ba mu labarin malam Bayarabe kafin ki asalin ɓangare da maza suke abin nan.
To gashi muna ta faman kwararo muku bayanai, jama'a masu kallon mu, za kuma mu ci gaba da kwararo muku bayanai, amma kamar mu ci gaba ku ɗan shakata da wannan.
Barka da hantsi, mu gaida Wandalan TV. Barka da hantsi, mu gaida Wandalan TV. Barka da hantsi. Barka da hantsi, sabon shirin mu kenan. Wandalan TV ke bibiyar mutane ta yadda za a samu mafita ga matsalar mu. Barka da hantsi, sabon shirin mu kenan.
Barka da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi. Idan yanzu ka waiwayo mu, muna tattaunawa ne akan gidan biki da irin abubuwan da suke faruwa a gidan biki masu daɗi da kuma mara daɗi. Shi yasa ni nake gaya maka cewa na yadda da tsarin Malam Bayarabe. Ka san su a tsarin su idan za a yi biki a nan, to duk fa wanda ya zo ba za a taɓa yadda ya shiga cikin gidan nan ba. Duk girkin da za a yi, za a yi shi da cikin asubanci. Da asusuba za a yi girkin nan a juye su a manya-manyan kuloli, sai a kawo katon kanofi a ajiye. Kulolin nan gaba ɗaya a zo a haɗa su gefe, sai a ajiye kamar mace ɗaya biyu wanda za su ringa ba da abincin nan. Sauran kuma su koma gefe. Dama in dai har gayyatan ka aka yi, kana zuwa za a gaisa da kai a ajiye ka a kanofi. Wannan ma yana zuwa za a gaisa da shi a ajiye shi a kanofi. Ka ga baka samu daman shiga cikin gida ba, balle kai wani magu-magu, ka yi kwana-kwana, ka samu wasu abubuwa ka tattara ka ɓoye.
Amma fa tsarin yana da kyau sosai gaskiya, saboda To amma ya suke da makusanciyar wadda ta haihu ko makusanciyar uwar miji ko makusanciyar uwar mai jego?
Yana da kyau.
Ai kisa akwai abin gaba ɗaya. Irin Aminiya ta ta rako ni gidan kawar ƴata, don haka mu sai mun zo mu shimfiɗa tabarma mu bar da shi a zanna a ci a sha a yi hani'an.
Akwai su, su masu nuna isa. A yi hani'a, a ci a sha a kai gida.
A ce ku kai ta ɗakin wance ta zanna duk sallah.
Kwarai kuwa.
Can ma me zai sa akwai abin da zai faru.
Akwai abin da zai faru.
Because an kai ta sallah ba za a ce to ki gama sallah in waje da ke ba.
Eh, ƙwarai.
Dole dai mai ɗaki, ina mai ɗakin take za ta fita waje. Ke kuma kina gama kina sallah ma kina kallon can mene, can mene, can mene. Wannan ma ɓangaren gaba ɗaya, saboda me gaba ɗaya an shiga halin da imani ya yi ƙaranci.
Kwarai kuwa.
Tausayi ya yi ƙaranci. Kowa dai in ba kai ba ni wuri yaki halal yaki haram, ya za a yi samu abu mai amfani in ɗauke in je amfani ne gaba ɗaya.
Kwarai.
Ba tare da ka sha wahala a kai ba.
Shi ne ai kamar yadda kake faɗa, ka san yawancin mata idan aka zo gidan biki, ka san akwai ɗan irin kullun da ake yi, akwai kuma irin robobi souvenirs da ake rabawa. To wata za ta karɓi nata, ta karɓi na ƴarta, ta karɓi na ƴar ƴarta, ta karɓi na matan ɗanta, ta karɓi na jikarta, da wanda suka zo da wanda ba su zo ba duka za ta karɓa. Sannan idan ba a bata guda ɗaya ba an dinga samun rikici kenan. Idan kuma abinci ake rabawa, za ta karɓi na farko ta cire nama ta miƙa ma wani ko ta ba ma yara in akwai almajirai ta ba su. Wayanda fa wannan ina gaya maka 'yan gayu ne wanda abun ba wai ya dame su ba. Za ta karɓi na farko sai ta cire naman kawai ta yi kyauta da shi, ta sake karɓa ta ci nama. Ita nama kawai za ta dinga ci, ba ta ci abinci ba. Kuma tunda ta san ba za a ɗauki wani ɗan kwano ko wani roba a zuba mata nama a ciki ba, akwai sauran mutane, a dinga karɓan abincin ne kawai tana cire abin da yake kai. Wasu kuma abincin za su ringa karɓa suna juyewa sai su ce ba a ba su ba, sake karɓa su juye su ce ba a ba su ba. Kula fa da ka sani karkace wai kula, kuma ba wai ta zo ba ne, ba wai ƙawan mai jego ba ne, ba wai surka bace a gidan, ba ta da dangi da kusantaka, haka nan kawai gayya aka gayyace ta. Amma ta tashi zuwa ta zo da kula, tana zuwa ta zauna ta ajiye kular ta a kusa da ita. Duk inda aka zagayo da abinci sai ta karɓa ta juye a cikin kula, ta sake kuma ba ku bani abincin ba, a sake bata ta juye a cikin kula, sai ta ƙara bin wani, ba ku bani abinci ba, ku bani abinci, haka ta ringa karɓa. In ga maka sai da ta cika kular ta fab. Muna zaune muna kallon ikon Allah. Tana kuma cika kulanta ta tashi ta ɗauki kular ta ta saka a hijabi ta kama hanya. To yanzu saboda Allah da Annabi wannan ai rashin tausayi ne da rashin imani. Saboda akwai mutanen da a wurin ma ba su ci abincin ba.
Wallahi gaskiya. Wallahi.
Amma kai ka karɓi rabon mutum biyar da na 10. Wai to yanda mata suke ganin wannan hayaniya daga safe har dare, daga mai ɗaukar waya, ka tashi sallah a ɗauke maka takalmi.
Wani ma yanzu in ka shiga cikin biki, gidan biki, baka isa ka ajiye takalman ka ba. Sai dai ka nannaɗe kayanka ka bubbuge kai irin na Ibro ka saka su a cikin jaka, ko kuma ka je ka ajiye inda kake zaune ka ajiye takalminka. Saboda da ka yi wani motsi, jaka kuma daman ba tashi ka bar jakarka. Saboda kana zaune ma akwai wanda suna hira da kai suna zige maka zip. Saboda a samu a ɗan zaro maka 'yan kuɗaɗen ka ko kuma a zare maka. To ni abin da yake ban mamaki shine yanda mu ma mata muke fama da irin wannan halin, haka kuma maza kuke fama da shi?
Eh to, mafi yawanci dai har ga Allah mutanen a ɓangaren maza ba a cika samun ɗauke-ɗauken ba. Ɗauke-ɗauken ma ya fi ƙarfi ne a ɗauke-ɗauken waya ne. A zare maka aljihu saboda yawanci duk namijin da ya san kansa kuɗinsa a cikin aljihu wando suke. To kafin mutum ya iya ɗaga babbar rigarka, ya ɗaga rigarka ya ciki ya tura hannunsa aljihu ka ji shi. Amma wayan kan da yake kusa da ke san waya kamar ta zama wani jigo na rayuwar mutum. Take take ka ɗauko ta ba za ka kai ta nesa ba. Mai wayo kuma da kai ta ƙasa gaba ɗaya. Dan a kwanakin baya mun je wani biki ma tare da abokin aiki Kefas, aka je wurin take wayoyi da yawa suka taɓa cewa gaba ɗaya.
Ka gani
Na mutane. Na ɗaya kenan. Ɓangaren kuma rashin tausayi, wannan ma rashin tausayi ne. Na biyu ma shine ɓangaren abincin gaba ɗaya. Duk lokacin da ka ji an ce maka akwai hidimar da za a yi a cikin satin nan, to mutane fa biya suke cikin IB IB wanne ne yafi kusa? Kuma wanne ne za a je a ci? Wanne ne fi ƙarfi a cikin IB IB da magani gaba ɗaya? Invitation maka kalla wanne ne fi ƙarfi? Wane fi ƙarfi? To kuma ina ne za a ci abinci? Za ka bincika ka to wani ina gaba ɗaya akwai masu irin reserving ɗin yunwa gobe. Tun irin yau za ka ce ba za ka ci indomie ba, ba za ka ci abincin safe ba, ba za ka sha shayin safe ba sai gobe ta dai waye ɗin.
Eh, saboda an san akwai gidan da za a je a samu mai daɗi.
Sannan sai ku saita. In ku saita ɗin gaba ɗaya to kaga irin da safe wane wane nashi ƙarfe 9 ne muna can. Wane wane ƙarfe 2 muna can. Wane wane 3:30 ko kuma ƙarfe 2:30 muna can. So dole in ka je na safen in ka samu nan za ka cinye shi ka bar shi nan. Na ƙarfe 2 ma, na ƙarfe 1 ma za ka cinye shi nan amma na ƙarfe 2 za ka iya ci wurin kuma ka yi extra ka je da shi gida. Ka ci da dare gaba ɗaya. Kin ga irin gaba ɗaya kai kan yau ɗin baka lafiya cikin lafiya ne. Yau ɗin kai kan kayi hani'an.
Eh, ƙwarai.
Akwai masu wani abin gaskiya in sun ji an ce akwai biki kan ko ba gayyata za su je su yi hani'an.
Za su je su zauna kawai su ci abincin su.
To irin abin da ke baki takaici shine gaba ɗaya baƙar yunwa ce da talauci ke damun ƙasar nan kiga ana wawar abinci wurin taro ko kuwa abin ne gaba ɗaya. Ba mazan ba matan ba sun Amma maza ana wawa.
Ƙwarai kuwa, ba maza ba mata ba. Eh. Ai ka san da ke su mata yawanci a wurin da ake ɗebo shi a cikin tukunya, musamman in ba ku yi girki da wuri ba, a nan wurin ake samun matsala. So yanzu kaga muna wannan maganan bikin, wasu ni a ganina musamman ku maza, wasun ku 100% suna zuwa ne wurin biki don neman mata.
Akwai wannan ma.
Suna zuwa ne don su ga a'a wace ce tafi kwalliya, a'a mata wani ta fito, a'a wannan ƙawar wani akwai kyau, a'a ina son wannan, a'a waccan bana son ta, a dai zauna. Dan yawanci suna zuwa in ce muku ba dan Allah kuke zuwa ba, ba dan a zo a yi farin ciki ba.
Kuma ba don su liƙa kuɗi ba.
Ƙwarai kuwa. A irin
Ka je ka nemo lamba. Ka nemo lamba bai fafa sadin lambar ki kawai. Shi tsarin gaba ɗaya.
Eh, shi da tsarin neman lamba da tsarin kwashe kuɗin liƙi.
Tsarin kwashe.
Ka san mutane da yawa idan ka zo ka zauna kana ganin kamar hotunan biki ko kuma kana ganin bidiyon biki, zaka ga irin abubuwan da ake yi. Su fa ba ma rawan suke yi ba, kuma ba liƙi suke yi ba. Kawai dai shigowa fili za a yi, suna ana dan ana nan ana rawa, suna dan miƙa babbar rigarsu, suna taro 'yan kuɗaɗen nan suna zuba a aljihu. Aikin kenan kawai har a tashi daga wurin biki. To jama'a masu kallon mu, wannan dai tattaunawa da muke yi muna yin ta ne akan gidan biki da kuma halayyar da suke faruwa a gidan biki. Ɗauke-ɗauken da ake yi, gulmace-gulmacen da ake samu, dambace-dambacen da ake yi. Shi muke tattauna a cikin wannan shiri namu na Barka da Hantsi. Ku gyara zama.
Barka da hantsi, mu gaida Wandalan TV. Barka da hantsi, mu gaida Wandalan TV. Barka da hantsi. Barka da hantsi, sabon shirin mu kenan. Wandalan TV ke bibiyar mutane ta yadda za a samu mafita ga matsalar mu. Barka da hantsi, sabon shirin mu kenan.
Barka da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi. Muna tattaunawa ne akan gidan biki da kuma halayyar da suke faruwa a cikin gidan biki. Ta yanzu ka san abin da yake bani dariya a gidan biki? Waɗanda suke ajiye matsalolinsu sai an zo gidan biki, wance ta mun rashin kunya, ai za mu haɗu, wane ya kusa aure, za mu haɗu a gidan nan. A nan zan je in kama ta da dambe. Wannan abun shine yake yawan faruwa a cikin gidan biki. Kaga wannan da wannan suna faɗa, wannan ta ce, wannan ta ce, gulmace gulmace kashi daban-daban zaka gan shi. Sannan kuma na biyu akwai wani abu kuma da yake faruwa shine wato kallon kaya.
Kallon kaya.
Eh, shi yasa yanzu mata suka gane wa anko shine abu mafi sauƙi da za a yi ba tare da wani ya gaya ma wani magana ba, da ba tare da wani ya ba ba.
To ankon ankon ma ya karɓi wance ko bai karɓi ba.
Wance ta yi kalar da Ya nuna yunwa ta ƙarara.
Eh, wani irin kalar ɗinki aka yi?
Da kalar kayan da suka gaba ɗaya, kina ganin ta kin san cewa ba rufin asiri.
Kin ga
Tana abun, tana jin kiɗan general. Tana
Tana jin kiɗan general a sama.
Tana jin kiɗan general a sama. Ko kuma tana abun nan, tana jin kira kam.
Eh, tana jin kira ba.
Tana karɓa kiɗa.
To yanzu shi yasa ka gane mata suka gane ma anko, saboda da lokacin da ba a yawan yin anko ɗin nan, ka gane, mace tana tafiya gidan biki kowa zaka ga ana kallon, a kalli zanin wannan, a kalli zanin wancan. Wasu ma saboda tsabagen reni sai sun taɓa irin zanin ajiya ya. Wannan zanin yayi, ko kuma a ce "Wannan zanin naki Na yi irinsa amma kamar wannan ƙarami ne, ko kuma a ce nawa kika sayi wannan zanin naki?
Na yi irin sa ko?" Amma da zuma.
To yanzu da mata suka gane wa anko, shi yasa ga an aka fitar da anko zaka ga kowace mace ta siya. Saboda daman kana ciki ka saje abin da kika sa shi na sa. In kin gaya mun bakar magana zan mayar miki da ita. Babu wani maganin tsalin balle a ce wannan kai wannan tana jin kiran general a sama, ga ta nan duk gaba ɗaya ma bata yi kyau ba, ta yi wata figigi figigi. To yanda dai ma na sa kaya haka kika sa kaya. In ma na yi kyau in ma ban yi kyau ba dai kayan iri ɗaya ne, babu wata magana.
Sosai gaskiya.
Sai kuma yanzu wani abu da aka samu wanda yana damun mutane sosai sosai, yanda zaka ga matan aure sun zage a gidan biki suna rawa ta baɗala, suna zubar wa kansu da mutunci, suna zubar wa 'ya'yansu da mutunci, suna zubar wa da mazajensu da mutunci. Saboda idan ka duba a yanzu in aka ce an je gidan biki an saki ganga, gani nake kamar ma yawancin matan aure kamar mantawa suke su matan aure ne, ko kuma a'a daɗin kiɗan ne, ko kuma tsananin nishaɗi ne, ni bana ganewa irin wannan. Kana ganin irin abubuwan mutane a cikin social media, kana ganin abin da ke faruwa.
No, kisan shi a har ga Allah lamari irin na wannan raye-rayen da kike gani. Kawai al'ada ce. Kin ga al'ada irin ta yanayin raye-raye abu ne wanda misali za ki ga wasu lokutan da dama za ki ga ana yi kuma al'ada ne na mata. Kin gane? Kawai dai illa daɗin idan kun cashe ɗin kun cashe dai. Lokacin da na san iyaye mata suna rawa korar yara ake yi.
Ƙwarai.
Kin gane?
Ƙwarai.
Musamman yara maza ma korar su ake. Ku tashi ku fita, iyayenku suna rawa kuna kallon su dan ba ku da kunya. Kin gane? Ana koya maka kunya da tarbiyya a wasu lokacin gaba ɗaya. Eh lalle su za su raƙwashe amma su gaba ɗaya. To amma yanzu mu ne abun duk bai kai irin yanzu suna yi fa ɗaukar su ake. Banda ɗauka ma wani ma shi zai ba da waya ce a ɗauke shi yana rawar. Sannan wannan rawar ma hujja ce akan ranar bikin ɗan Hafsa mun cashe, kin ga bidiyon ma. Kin gane? So in ita uwan ana magana ai biki ma san na zuba wallahi Hafsa.
Wato idan ba a ɗauki hoto ko bidiyo ba bai faru ba.
Amma in tashi in liƙa a ɗauka shi kenan gaba ɗaya. Kuma iya cashe wanda zan yi, iya baje ƙuzu na shine zai sa ki gane cewa lalle na zo bikin ki kuma na taya ki murna na kin aurar da ƴarki ɗaya tilo ko ɗan murnar ɗan ɗanki ya cimma aure misali.
Shine eh. Eh.
To dole a tashi a wannan rana an nuna cewa kuma dan ba za ki gani ba ki. Kina can uwar biki har to sai abin amma har ga Allah gaskiya abin da zai biyo baya shine damuwar gaba ɗaya. Domin ke kin sa ɗaukan maki ya tsaya a wurinki ɗaya kaɗai kike tunani gaba ɗaya. Ya zama miki hujja na cewa kai jiya mun ci uwar sabada. Kin gane? A matsayin hujja. To kuma yanzu an lalace akan cewa duk wanda ka taimaka cewa ga abin da ya faru a da gaske kin je wurin bikin ne?
Eh. Eh.
Ki diba ki gani. A lalle kin je ga dimu.
Eh, ga hujja ta yi na je.
Amma misali da a ce irin ku kulle ɗaki ne a kori yara iya ko ku ne maza kawai ku tashi. Lokacin akwai wata mata mai kiɗan ƙwarya, lokacin an gaishe a biki gaba ɗaya tana kore yara. Ce ba zan fara kiɗi ba duk sai an kori kowane yaro. Ga ta dai tsohuwa ce kuma tun jahiliya period amma kuma gashi tana hankalin cewa ita kiɗan ta ba ta so yara su kalla gaba ɗaya. Zamani ne kawai aka fara recording ɗin muryar kiɗan ta ake saka ma tana cika amma matan nan ba ta da kunya. Amma misali a da ita ba ta yi shi don irin a kunna a gidan rediyo ko a kunna a gidan TV ba. A ta yi ne kawai a wannan on the scene, on the spot.
Eh, saboda tana son ta burge wasu ƙawayenta, tana son ta nuna musu wani abu.
Wai mawaƙiyar mawaƙiyar mai kiɗan ƙwarya ɗin ita tana yi ne akan matan da a wurin gaba ɗaya don su cashe su ɓarje gumin su abu ne me ake cewa da turanci once the while ne ko me abu yauwa gyara min kin san ku ne ƴan birni.
Okay, mai kiɗan ƙwarya. Eh. Eh. Eh, once a while. Once for a while.
So abu ne ake so ɗaya a rayuwanka ɗaya a ɗan baje koli dai.
Eh.
Kin gane? Tunda suna kamar irin ai a al'adar mata dole sai da raye-raye da kuma guɗa da abubuwan su gaba. To ya za a yi guɗa tun abu ne na lokaci ɗaya to a yi shi gaba ɗaya.
Ƙwarai.
Don yanzu misali idan kina auren ustazu da shi duk abun da ake ba burge shi gaba ɗaya.
Eh. Ƙwarai.
Wallahi kina hajiya wannan ana ai karuwanci naki. Allah shi ba ruwansa da rawa gaba ɗaya. Kin gane?
Gaskiya, gaskiya akwai mutane sosai da ba su san haka ba.
To tun da kin samu dama mijinki bai so ki kuma ke Allah ya sa miki wannan auren ki.
Eh.
To don haka in ki samu rana ki shanye garin ki.
Kawai yanzu wato dai abin da na fuskanta kana gaya musu su ci gaba da raɓashewa kenan.
A'a to in dai za a kori yara ba kuma ba za a yi da kyau ba kawai. To ai dole ne ai rayuwa sai da nishaɗi gaba ɗaya fa.
Eh.
To a gaskiya dai dole a ringa dubawa saboda
Amma illarsa shine yana fita duniya, kowa tana kalla.
Kowa yana gani, da wanda ya kamata ya gani da wanda bai kamata ya gani ba.
Bai kamata ya gani
Ko da za a yi rawan na rabashewan, yadda Ogalawan yake ƙara cewa, ya ce bai hana ku rabashe kawai, amma dai a nemi wuri a kori yara, sannan kuma kada a yi rikodin, shine abin magana.
A kori yara, kuma kada a ɗauki a bidiyo ko a kalla gaba ɗaya.
Kwarai kuwa.
Saboda akwai wata rana na kallon bidiyo wani malami mai wa'azi ke cewa, kai, Allah ya tsine wani mawaƙi. Yace tun da yake Saliha ce ya auro, da karatu sai karatu. Amma bata taɓa rawa ba. Amma wata wannan mawaƙin na waƙa.
Mawaƙin na eh.
Kawai wallahi ya je ya bata ta ɗan rawa kamar ta tashi, yayi mamaki ina ta koyi wannan rawa. Malama ce nake ganin.
Eh mana, to ai a gurin kenan kasa nishaɗin mata shine gidan biki ko suna dai shine kawai.
Mutum ne misali
In dai har mace mata aure ne, ba ta da wurin da za ta yi wani nishaɗi sai gidan biki ko suna ƙwarai.
Kuma har ga Allah, mata they are fast learners, suna saurin koyon abu da wuri da yawa sosai. Allah za ki ga irin waƙa ta fito ba ta yi sati da fitowa ba, za ki ga ƴar ƙarama tana irin rawar da suke gaba ɗaya. Ha, yaushe ta koyi wani abu gaba ɗaya? A TV ta kalla ba sau ɗaya ma za ki ga ta koyi gaba ɗaya.
Da wannan shine. Amma ka san menene a falin a cikin nishaɗin gidan biki da raye-raye da kuma wato wasa da ake da abinci da ake famun ake rarrabawa, babu wanda yake girgiza ni a cikin wato harkokin biki sai waɗanda nake tausayawa. Kuma idan na yi tunanin wannan abin, ka san kowa za ta zo kanta, kai ma 'yan samarinka in ka tashi aurar da su za ta zagayo. Shine wato iyayen biki waɗanda suke tarawa a ɗebe kuma a tafi da su a kuma yi nishaɗi, su kuma a ba su da bashi, wasu ma a ba su da ka da na sani da na yi kaza, wasu ma a ba su da wasu har kayan amaryan ma sai an taɓa.
Sai an taɓa wallahi.
Har kayan amaryan ma sai an taɓa. Da an ɗan yi wani motsi sai ka ga cewa akwatin amarya an zara zani biyu ko an cire sarƙoƙi, a rasa yanda aka yi suka tafi. To ni wanda nake jinjinawa kuma nake tausayawa a duk lokacin da aka ce za a yi wani taro su ne wato iyayen biki, su da suka haɗa taro, su da suka haɗa gayya. Don yawanci duk wanda ya haɗa wannan abin ya zage, wata adashi za ta yi, wata ta dinga tara kuɗi sai shekara 2 wani ɗan filin shi zai sayar saboda ya tabbatar da cewa asiri ya rufu, an samu an kai 'ya'yan nan an musu abin da ya dace. Sai kuma da 'yan san banza su kuma sai su sake, daga mai zuwa da buhu sai mai zuwa da kula sai mai zuwa ɗiban kayan mutane. To wallahi abin nan yana bani tausayi a duk lokacin da mutum zai aurar, saboda na san cewa in har aka fito aka zo gidan shi sai an gurgunta shi.
Wallahi kuma har ga Allah kin ga wani lokacin ba lalle ba ne a biki a samu riba ba, a samu kuɗi ba, a samu kuɗi masu yawa sosai gaskiya.
Ƙwarai.
Wani a lokacin asara ake ɗauka gaba ɗaya. Ni kuma abu wanda ya fi cin man tuwo a ƙwarya a lamarin biki shine wanda har gobe na kan cutu a kansa, shine yadda ake tsoma hannu a musamman bikinmu na ɗiyan Malam Bahaushe. In an zo girka abincin nan, kowa gwani ne wani. Kowa gwani ne. Yanzu ki faɗa nan gaba ɗaya cewa ai an gama dafa abinci cikin dare an gama wannan ya wuce, amma da rana ne wata ta kwaso, wani ya kwaso, da an bi kawai shine gaba ɗaya.
Ya wuce.
Ya ji magi, a ƙara magi, a kawo ruwa, bai ji ruwa ba, a kawo korin yayi ya bai kalle da ya kama kin ga kowa sai saka masa aka abinci gaba ɗaya.
To ai baka sani ba, shi yasa ake samun wato wani lokaci zaka ga ga abinci dai kana jin ƙanshin shi, kana ji yana tashi, amma ba zai ciwu maka ba.
Allah bana ci Allah. Allah ne bana ci.
Saboda wata shinkafa zaka ga an banka mata wuta ta ƙone tana ƙauri kuma bata nuna ba. Wani abincin kuma zaka ga ya narke ma. Wani abincin kuma zaka ga gashi nan a tushe kawai, ba gishiri ba magi. To shi yasa ake irin girkin nan da wuri. Ka gane, saboda kada mutane yan na sani wata tsabagen iya yi ne ma bata iya girki a gidanta ba, to ta ɓata wa mutane abinci.
So wani dinner ko walima in aka ce kun ba wasu ko opera sun yi muku sun kawo muku ina ce, amma a ce irin aji wai tukunya ce aka ɗebo duwatsu aka aza tsakiyar gida, ana sa mata wuta ta gabas da arewa, irin ko zo a kawo a ƙara ruwa a bata jira ma wani cakulu ya idan haka sai a hankali gaskiya.
Ba da Allah da Annabi, ai wannan ma yana yi. To jama'a masu kallon mu, lokaci yana ta buga mana harara. Duk da dai mun ɗauko labari mai daɗi, kowa ya san kanshi. Idan ma kana ɗaya daga cikin masu zuwa da buhu kuna zazzage abinci, gaskiya ku daina, wannan ba tausayi ba ne. Idan kuma kuna zuwa daga kana ɗaya daga cikin masu kula ko kuna cikin masu zuwa da kula ku zo ku dinga ɗebe abinci a gidan mutane inda ya kamata a ce mutum 10 sun samu sun ci abinci, kai ɗaya sai ka zo da kula ka ɗebe. Gaskiya ba tausayin mai biki ba ne, ba tausayin mai taro ba ne. Ko kuma ya kamata ku canja lale. An ce idan rawa ya canza dole ne kiɗa ya canza ko?
Sosai gaskiya.
Kuma idan kiɗan ta canza dole rawan ya canja. Saboda haka ku dinga tattara duk wani abun ku da kuka sani na alkhairi, na amfani, abin da kusan za ku yi amfani da shi bayan biki, a tattara a ɓoye, saboda an san akwai mutanen da zuciya biyu suke zuwa su zo su taya ku biki sannan kuma su yi cikin jaka su wuce da shi. To jama'a masu kallon mu, duka duka a nan za mu dasa aya, sai kuma wani sati idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu za mu sake kasancewa tare da ku. Hafsa Zaki sunana, kuma ina tare da
Lawali Ibrahim Babangida.
Tare muke cewa ku huta lafiya.